Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran za a cewa 'yan wasan Super Eagles sun bar Libya inda suna kan hanyar su ta dawowa Najeriya yayin da CAF ta fara bincike kan takaddamar da ke faruwa. 'Yan majalisar wakilai na wani yunkuri na samar da intanet kyauta a wuraren taron jama'a. Ministan ilimi ya ce za a fara amfani da sabuwar manhajar karatu a watan Janairu na shekarar 2025. A ƙetare kuwa za a ji cewa Iran ta ce babu dalilin tattaunawa da Amurka kai tsaye. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Litinin 11 ga watan Rabiu Thani shekara 1446 bayan hijira, daidai kenan da 14 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. To yau dai labaran zai fara ne daga ɓangaren wasanni, inda bayan shafe sama da sa'o'i 14 a filin tashi da saukar jiragen sama na Al-Abraq, gwamnatin ƙasar Libya ta sa halewa jirgin Najeriya ya ɗauko 'yan wasa da kuma jami'an Super Eagles gida ya dawo da su gida Najeriya. Kyaftin ɗin ƙungiyar Super Eagles William Troost Ekong ya yaba da irin tasirin da kafafen yada wato da kafafen sada zumunta ke da shi, inda ya jaddada cewa Najeriya ba za ta taɓa yi wa ƙasar Libya irin abin da aka yi mata ba. Ya jaddada cewa a yayin da ake samun matsaloli a wasu lokutan, bai kamata a ce da gangan a yi hakan ba. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Libya ta fitar da wata sanarwa dangane da rashin kyautawa da aka yi wa 'yan wasa da tawagar ma'aikatan Super Eagles a lokacin da suka isa ƙasar Libya. Ta cikin sanarwar da aka fitar ta shafin ta na X a yau, hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Libya ta bayyana cewa yayin da suka bayyana rashin jin daɗin su a game da 'yar matsalar da aka samu, yana da muhimmanci a sani cewa irin wannan na iya faruwa sakamakon matsaloli da suka danganci ka'idojin sufurin jiragen sama da dai sauransu. Ta yi watsi da ikirarin da ake yi na cewa da gangan hakan ya faru, inda ta kara da cewa duk da wahalhalu da matsalolin da suka samu, amma ba su zargi kowa ba ko kuma ɗora alhaki akan hukumomin Najeriya. A nan kuma gwamnatin tarayya a yau ta yi sammacin ofishin jakadancin ƙasar Libya da ke Abuja kan rashin karrama 'yan wasa da tawagar jami'an ƙungiyar ƙwallon kafa a yayin da ta Super Eagles kenan a yayin da suka je ƙasar don fafata wasan gasar AFCON. Ministan harkokin ƙasashen waje Yusuf Tuggar ya bayyana hakan ne ga manema labarai bayan wata ganawa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Kazalika hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka ta miƙa lamarin ga kwamitin ladabtarwa don gudanar da bincike. Ta ce za a ɗauki matakan da suka dace kan waɗanda suka saba dokokin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka wato CAF. A nan kuma ministan ilimi Farfesa Ibrahim Mamman ya ce sabuwar manhajar karatu ta makarantun firamare za ta fara aiki a faɗin ƙasar nan daga watan Janairu na shekarar 2025. Idan ba manta ba, a ranar 9 ga watan Oktoba ne ƙaramin ministan ilimi Dr. Tanko Sununu ya bayyana cewa za a fara aiki da sabuwar manhajar karatu a ƙasar nan. Da yake jawabi yayin wani taro da masu ruwa da tsakiya a Abuja a yau, Mamman ya ce a sabuwar manhajar karatun za a buƙaci ɗaliban makarantun firamare su riƙa koyon sana'o'i akalla guda biyu. Ya bayyana cewa ana buƙatar makarantun firamare masu zaman kansu da su rungumi sabuwar manhajar, yana mai alkawarin cewa ya kamata a shirya sabbin manhajoji na makarantun sakandare kafin watan Satumba na shekarar 2025. To hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ministan yawon buɗe ido Lola Ade John ta ce ma'aikatarta tana haɗin gwiwa da ma'aikatar ilimi domin saka tarihi da yawon buɗe ido cikin tsarin karatun makarantun firamare. Ministar ta jaddada cewa matsalolin rashin tsaro da ya addabi ƙasar nan ya shafi ɓangaren yawon buɗe ido a Najeriya, inda ta jaddada cewa shine ya kamata ya zama ɓangaren da ya fi samar da kuɗaɗen shiga wanda zai wuce ɓangaren mai da kuma iskar gas. Ministar ta bayyana hakan ne a yau a yayin da ta kaiwa mataimakin gwamnan jihar Taraba Aminu Alkali ziyara. Ziyarar ministar dai an yi ta ne don samar da haɗin kai a tsakanin jihar da gwamnatin tarayya da ma masu saka hannun jari. Gwamnatin tarayya ta bai wa 'yan Najeriya tabbacin samun kyakkyawar makoma a nan gaba yayin da take aiwatar da tsare-tsare da nufin inganta tattalin arzikin ƙasa.
Bayan hawan karagar mulki a shekarar da ta gabata, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo sauye-sauye a matsayin hanyar farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da kuma jawo jarin ƙasashen waje. Sai da 'yan Najeriya na fuskantar tashin farashin man fetur, inda hauhawar farashin kayayyaki ya yi kamari na tsawon shekaru 3 tun bayan da Tinubu ya kawo ƙarshen tallafin man fetur da kuma taɓarɓarewar darajar naira. Da yake jawabi a yau a wajen bikin cika shekaru 30 da kaddamar da taron tattalin arzikin Najeriya a Abuja, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Atiku Bagudu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa duk da wahalhalun da ƙasar nan ke fuskanta, za a samu haske a nan gaba. A nan kuma, fadar shugaban ƙasa ta buƙaci shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su mutunta gayyata zuwa zauren majalisar dokoki ta ƙasa, kamar yadda alaƙar aiki ta yi tanadi tsakanin ɓangaren zartaswa da na majalisar dokoki. Wannan roƙo na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan kwamitin majalisar dattawa mai kula da ɗa'a ya yi barazanar bayar da sammacin kama, wato sammacin kama waɗanda suka yi watsi da gayyatar da aka yi. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman Bola Tinubu kan harkokin majalisar dattawa, Sanata Bashir Garba Lado, a wata sanarwa da ya fitar a yau ya ce haɗin gwiwa tsakanin ɓangarorin gwamnati biyu na da matuƙar muhimmanci wajen aiwatar da manufofi bisa muradin shugaban Tinubu. Majalisar Wakilai ta fara yunkurin aiwatar da wata doka da za ta samar da intanet kyauta a wuraren da jama'a ke zama, ciki har da asibitoci. Hakan na zuwa ne bayan karatun farko na wani ƙuduri mai taken dokar samar da intanet kyauta a wuraren amfanin jama'a a faɗin Najeriya. Ƙudurin dokar da Abubakar Kusada na jihar Katsina ya gabatar na neman inganta hanyoyin samar da ingantattun hanyoyin sadarwa na intanet a faɗin ƙasar nan. Wuraren jama'a da dokar ta tanada sun hada da ofisoshin gwamnati da makarantu da asibitoci da barikokin 'yan sanda da sojoji, sai wuraren shaƙatawa na jama'a da filayen jirgin sama da tashoshin sufuri. Gabanin zaɓen gwamna a jihar Ondo, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce za ta fara karɓar katin zaɓe na dindindin ga masu kaɗa ƙuri'a a ranar Alhamis 17 ga watan Oktoba na shekarar nan. Kwamishinan INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a, Sam Olumekun, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a yau. An shirya gudanar da zaɓen gwamnan Ondo a ranar 16 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 da muke ciki. A cewar sanarwar, an buga sabbin katunan zaɓe guda 89,777 kuma an kai su ofishin INEC na jihar da ke Akure. Sanarwar ta ce za a samu katuna a cibiyoyin 221 da ke faɗin jihar. Jam'iyyar APC rashin jihar Bayelsa a ƙaramar hukumar Yenagoa ta dakatar da tsohon mataimakin gwamnan jihar Warinipre Sebarugu da wasu ƙarin mutane shida bisa zargin su da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Sebarugu, wanda ya kasance mataimakin tsohon gwamna kuma tsohon ƙaramin ministan albarkatun mai Chief Timipre Sylva, shi ma ya kasance mukaddashin gwamna da kakakin majalisar dokokin jihar. An dan samu hatsaniya a Yenagoa daidai lokacin da shugaban karamar hukumar Yenagoa, Mr. Tony Okokoro, ya ki amincewa ya bayyana sunan Sebarugu sau uku har sai da sauran mambobin kwamitinsa suka matsa mishi sannan ya bayyana sunan. Duk da dai an dakatar da mambobin guda bakwai, ba fitar da sanarwar dakatarwar ba da wuri a sakamakon wani hari da wasu 'yan daba da aka ɗau haya suka kai wa mambobin kwamitin karamar hukumar Sabama. Rahotanni na nuni da cewa masu garkuwa da mutane sun kai wa sabon baturen 'yan sanda a Boro da ke jihar Delta tare da wasu jami'ansa harin kwanton bauna kuma sun kashe su har lahira. Rahotanni sun ce al'amarin ya faru ne da sanyin safiyar yau, kwanaki 2 bayan baturen 'yan wato 'yan mai suna CSP Jega ya koma ofishinsa na rundunar 'yan sandan reshen Abaho. Jaridar Punch ta rawaito cewa baturen 'yan sandan tare da baturen 'yan sanda na Orere Umar Mayowa Idewu, wanda kuma aka raba wa manema labarai. Rahoton ya kara da cewa maza shida ne suka rasa rayukansu yayin da wasu maza biyar suka samu raunuka. Hatsarin, wanda ya faru da safiyar ranar Litinin a Oke Elesin a Muloko da ke karamar hukumar Ona Ara, jihar Oyo, ya shafi ababen hawa guda biyar da ya haɗar da motoci biyu da karamar motar bus guda ɗaya da kuma babur guda biyu, wanda dukkaninsu sun lalace.
Cikin labaran dai, ministan ilimi Farfesa Tahir.